Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Magajiya, babi na 38. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda muka ji Muzaffar yana cewa Allah ya shirye su, su kansu wallahi iyayen nasu sun gagari iyayen nasu. Asif ne ce amin ya Allah, nan ne muka dakata a baban da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Assalamu alaikum. Ɗago kansa ya amsa ya ce yawwa Jabir. Kun samu wani information ne? Jabir ne ce wallahi babu abin da ba mu yi mai ba, amma ko magana ya ƙi. Idan muka matsanta masa zai mutu ne ba a samu abin da ake so ba. Haka ne, kama shi zai zamar mana ma babu amfani. Alhaji Bala ya kira ni, ban taɓa zaton yana da namba ta ba, sai na nuna mai kamar network na bani matsala, sai na saka ta a recording. Sai ya ƙara kira. Ji kai yana cewa kaji wallahi idan ba ku sakar min yaro na ba ko sai na ƙarar da zuri'ar ku, shi shugaban naku na fi ƙarfinsa, wato jan kunnen da muka yi mai har sau biyu bai ji ba ko? Tun muna mu biyu, yau ku sake sa. Lamshe idanuwansa Asif ya ransa a ɓace. Ta yaya ƙasar nan za ta zauna lafiya da irin waɗannan mutanen suna mulkar al'umma? Ko an samu adalin shugaba idan akwai masu yi mai zagon ƙasa, to kullum idan aka zauna ba za a taɓa samun ci gaba ba. Bai taɓa kwanciya ya saka wa ransa yana da tabbacin tashi ba, ko ba don masu farautar ransa ba. A kowane lokaci idan zai fita dole ne akwai masu binsa suna farautar ransa. Bai taɓa zaton haka mulki yake ba. Numfasawa Asif ya kuma yi kana ya ce masa ya zo amma bai samu ganina ba. Jabir ne ya ce, ni ma fa dole yau hotel zan kama saboda kwana a gidana hatsari ne. Can sai ya fi min safety. Asif ne ya ce haka ne, Allah dai ya ci gaba da kare mu, amin ya Allah. Fita ya ci gaba da aikinsa shi Asif ɗin. Ɓangaren Falmata kuwa tashi ta gabanta na faɗuwa, ga uban gumi da yake wanke mata fuska. Ba ƙaramin tsoron wannan mafarkin da tai take yi ba. Mafarki tai tana naƙuda har mata haihu har tana shayar da yaran nata mace da namiji. Ke lafiya yake wannan gumin? Ai wallahi shi ya saka nake cewa asibiti ba gurin zama ba ne. Hawaye ne ya fara zarya a fuskar tata. Shigowa Asibe ya mai da ƙofar ya rufe da sauri ya ƙaraso wajen Falmata yana cewa lafiya, me ya faru ne? Rungume sa tai tana kuka, ci gaba da kuka ta haddasa sheƙa. Tashi Hajiya ta ba za ta iya da wannan fitsarar ba ta fita. Zara, wallahi kina ɗaga min hankali, menene ya faru, cewar Asif. Falmata ce ta kuma sheƙewa da kuka kana ta ce masa mafarki nai na haifi yara har guda biyu, mace da namiji, wallahi na ji tsoro. Kuma fa wai har sharar da su nake yi da kaina. Zamewa ta yi a jikinsa ya zauna kusa da ita cikin farin ciki ya ce masa, da wa suke kama, namijin ne yayo ko kwake yayo? Ture shi ce tana ja da baya, ga hannunta sai jini yake saboda allurar hannun nata ta goce. Ƙarin ruwan kuma ya riga ya fita. Da sauri ya cire mata gabaki ɗaya. Kana ya saka mata filasta a wajen. Rushewa ta kuma yi da kuka ta ce wallahi ba zan yadda ba, ina faɗa maka damuwata kana tambaya ta da wa suke kama? Daman kuma ga abin da ka taɓa faɗa min, wai ko anya cikin nan ma ba maƙalewa yayi ba? Asif ne ya gyara zaman sakana ya ce wallahi haka na faruwa, amma ni wallahi da na yi murna. Kin ga sai na ɗauki hutu na dawo gida ne ta kula da ku. Da sauri Falmata ta ɗago ta ce masa ta Allah ba taka ba. Jin sallamar Dr. Safiya ya ɗago shigowa ta ya amsa mata sallamar tata. Tare take da wata hajiya ta ci uban ado tamkar wacce za ta gasar kyau. Da sauri ta ce masa kaftin. Ɗagowa ya cikin mamaki kamar ya santa amma a ina. Ganin bai gane ta ba ta ce Nawara Bukar Yola. Cikin mamaki ya ce mata, Yola, ya za a yi na gane kikin ƙara yin ƙiba? Dariya ta kana ta ce kaftin, rayuwa ce ta maida ni haka. Ni ma ban taɓa zaton cewa za ka zama haka ba Hero, ka ƙara zama handsome. To uwar 'yan surutu, ga guri nan zauna karki damar min feshen ɗina, cewar Dr. Safiya. Zama waccan ɗin ta kana ta ce to likita bokan Turai, Allah ya huci zuciyarki. Dariya dakta ta ce yauwa, yau dai na haɗa zumunci ko? Wallahi kuwa kin haɗa zumunci, kin san bawan Allah nan tun a Cambridge muka yi exchanging number? To wallahi na dawo na dinga neman sa na rasa shi. Shi ne kaftin a ajinmu, to ganin ban same shi ba, sai na haƙura. Bayan shekara ɗaya sai na ƙara tafiya Turkiya na ci gaba da karatuna, ina aiki yanzu da Ministry of Health. Kaifa, DSS. A'a, ba HND ɗinka a gynecology ka yi shi ba, ya kuma ka tafi can? Dariya Asibe kana ya ce haka Allah ya tsara. Kaftin, har yanzu dai kana nan da ɗabi'ar kasalan kai ta ba da amsa a taƙaice ko?
Kai aure ne? Mata na biyu. Zaro idanuwa ta tana cewa, ‘'ya'yanka nawa? Girgiza mata kai yayi alamar babu. Ka gani nan ban yi aure ba, boko ta hana ni sakat har shekaru suka ja. Ban yi tsammani ba, amma yanzu I am ready to get married. To Allah ya kawo nagari. Amin ya Allah, just like you. Ƙarfin hali ne yake riƙe da Magajiya, amma sauran ƙiris ta rufe ta da duka. Sai wani fari take yi mai tana ƙasa-ƙasa da murya, tsohuwar guzuma. Sosai ta shaƙa iya shaƙa, musamman ma da ta ji ta ce "just like you". Jiran amsar da zai bata take yi ta haɗa su ta ci mutuncinsu. Kaftin, wallahi tarin shekarunka kyau ya ƙare maka, babu wanda zai ce tare muka yi karatu. Maza da yawa sun nuna suna so na, amma duk ba su yi min ba. Da a ce irin ku ne, da tuni wallahi na daɗe da aure, komai naka na musamman ne. Kai tsaye take maganar tata, bata ma lura da wacce ke kan gadon ba. Inda Dr. Safiya tana zaune a gefenta. Kuka Falmata ta saki, da sauri ya tashi yana cewa, me ke damunki? Rike ciki take tana kuka, sai juyi take yi. Tsoron Asif ɗaya kar dai abin nan fita zai yi. Da sauri Dr. Safiya ta taso tana tambayar ta, sista, lafiya? A ina kike jin ciwo? Ba dai cikin ba ne? Tura hannun Dr. Safiya ta kana ta ci gaba da kokonta tana kwance a jikin shi. Tashi Nawwara ta ce, a'a a'a, Allah ya baki lafiya, sai na dawo kaftin. Kai kurum ya gyaɗa mata domin baya cikin nutsuwarsa, addu'a yake yi Allah ya zaunar da wannan cikin lafiya. Kamar jira take Nawwara ta fita, tana fita sai ta saki cikin nata ta ci gaba da kuka ya ce mata. Asim ne cikin damuwa ya ce mata, Zara, ki faɗa min me ke damun ki, kukan nan da kike yi ba shine magani ba. Dr. Safiya ce ta ce, yauwa, ka tambaye ta ko Allah zai saka mu san ta inda za mu ɓullo wa abin nan. Dakta, ko dai fita za mu yi da ita ne? Wallahi ina tsoron rasa shi. Dr. Safiya ce ta kalle shi kana ta ce masa, insha Allahu ba sai an kai ga haka ba. Yanzu zan kai ta a yi mata scanning, ko da bata faɗa mana me ke damunta ba za mu san me ke damun nata. Hawaye Falmata ta goge da gefen hijabin ta kana ta ce masa, tsakani da Allah wannan matar idan ba 'yar iska ba ce ba dole zuciyata ta buga na mutu ba. Zama yana kwantar da kanta a jikinsa ya ce mata, Zara, me tai miki? Au, kai baka san ma me tai min ba? Cewa ba tai a shirye take ta aure, musamman ma ta sami irinka. To wallahi tunda har baka sake ni ba dole mu zauna tare. Dariya ce ta kusan kubcewa Dr. Safiya, haka shi kanshi Asif ɗin. Dr. Safiya ta ce, yanzu akan wannan 'yar maganar kika ɗaga mana hankali? Ai da kin sani tun a gabanta sai ki taka mata birki, ita ma bata san cewar ke matarsa ba ce. Amma zuwa dare za ta dawo, sai kin ga sai ki mata wannan bayanin ko? Asif ne ya dariya kana ya kalli dakta. Falmata ci gaba ta da kukanta, Asif ne ya ce, dakta, ɗaya ta ce ba ta so, ban hana ta faɗi ba. Ta yaya za ta hana wata ta ce tana tare da ni kuma tare muka yi Cambridge, mu faɗi tare mu tashi tare, musamman ma garin da ba naku ba. Amma dan yau ta gani ta nuna tana so na sai na ce ta daina faɗa? Bayan ke da kullum kike gudun haɗa jini da ni ban hana ki faɗa ba sai ita? Tashi Falmata ta kana ta ce, kana goyon bayanta kenan? Asif bai taɓa sanin cewa dan an yi wannan maganar za ta dame ta ba. Farin ciki ya shiga yi da ya ga tana kishinsa, sai kana son mutum kake kishinsa. Dariya Dr. Safiya ta yi, Falmata ce ta ce, baka amsa min ba. Asif ne kalle ta ya ce, Zara, dan girman Allah ki daina ɗaga min hankali. Turo baki Falmata ta kana ta ce, to yunwa nake ji. Kallonta ya kana ya ce, Umma ta min waya za ta aiko Jawahir ta kawo miki abinci, me kike so ki ci? Na ce mata komai kina iya ci, to na san ma yanzu tana kan hanya. Falmata ce ta kalle shi kana ta ce, to tashi zan kwanta. Miƙewa ya tashi ya koma inda yake ya zauna ya ce, kina kishi na ko? Haɗare ta yi ta juya mai baya, kiran Aisha ne ya shigo wayar. Ɗaukar wayar Asib yana ɗauka ta ce, Asib, ina asibiti tun safe. Asib ne ya ce, Aisha, me ke damun ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawaye ta share, zuciyarta na mata suya, muryarta na rawa ta ce, kansa ce. Sai ta fashe da kuka mai tsima zuciya. Kalmar ta faɗa mai ba ƙaramin bugar mai zuciya ta yi ba, da sauri ya tashi ya dafa bango ya ce mata, mai isa katin wani baki faɗa min ba sai da abu ya caɓe har ta kai ga an kwantar da ke a asibiti. Cikin kuka Aisha ta ce, Asif, cire min mahaifa za a yi, ba ni babu ganin ‘ya'yana a duniya. Cije labbansa Asif ya kana ya ce, turo min adres ɗin asibitin, kana ya kashe wayar don bai jira me za ta ce ba. Hajiya ce ta shigo ɗakin tana haki ta ce, yau ne kam nake ganin asibiti, ka gani nan duk ƙafafuwa na sun gaji wallahi. Sannu ya ce mata. Tashi Magajiya ta ce, Hajiya sannu. Hajiya ce ta kalmi Falmata kana ta ce mata, ‘yan nan ke za a yi wa sannu. Jan bakinta ta yi ta tsuke, Hajiya zan tafi. To sai yaushe za ka dawo? Ɗan jim Asibe sannan ya ce mata, ina ga sai gobe.
To Allah ya kai mu, bata rufe bakinta ba sai ga Jawahir ta shigo. Gaishe da su suka yi tare da 'yar aiki da riƙe da basket a hannunta. Amsawa suka yi guri Jawahir ta samu ta zauna sannan ta ce wa Falmata, "Anti, ga abincin na zuba miki." Tashi ta ce, "Wallahi kuwa yunwa nake ji, na gode, sannu, zuba min." Wainar shinkafa ce da miyar agushi ta ji kifi, zuba mata ta kana ta ce, "Ya isa ko na ƙara?" "Ya isa haka," Falmata ta ce. "Ke ƙara mata, mai juna biyu ce sai da cin abinci," cewar Hajiya. Miƙa mata tai tana cewa, "Hajiya, da akwai da yawa, idan bai ishe ta ba ai sai a ƙara mata." "Haka ne, ni ma zuba min dan wallahi ji nake kamar an yi min yasa a ciki na. Zaman asibiti idan ba dole ba me zai kawo ka? In ka zo babu abin da za ka dinga ji sai dai ka dinga ji suna amfani da wasu magunguna masu shegen wari. Ƙamshirin fureshina daban, warin magani daban." Zuba mata Jawahir tai tana cewa, "Wallahi kuwa dole uwar naki. Ke dai bari sosai." Wainar ta mata daɗi ta ce, "Wallahi ta yi min daɗi sosai. Wallahi ta yi min daɗi sosai, gobe wainar fulawa nake so, don Allah a sa min attaruhu a cikin ta ban da ƙwai." "To Allah ya kai mu, yanzu dai ko dai akwai wani abin da zan saka miki na tare miki dan na lura kamar santi ne yake ɗaukar ki." Dariya ta tana faɗin, "Komai zaki faɗa wallahi sai dai ki faɗi." Wayar Jawahir ce ta ringin, dubawa ta ta ja tsaki ta kashe ta ce, "Duk abu a takura wa mutum. Ke da wa?" cewar Falmata. "Wallahi anti, wani classmate ɗina ne." "Faɗi gaskiya ko dai mun kusa mu sha biki." "Anti, wanne biki? Wai biki ba yanzu ba." Ajiye flat ɗinta Falmata ta kana ta ce, "To Allah dai ya ba da nagari. Amin ya Allah." Tashi ta ta shiga toilet, ruwan ɗumi ta kunna ta cire kayanta. Tunda aka kawo ta yau ne za ta yi wanka, baki ɗaya jikinta damunta yake. Ga kanta ba a wanke ba. Kuma sannan babu abin da ba a kawo mata cikin ɗakin ba. Gabanta ne ya faɗi sai yanzu ma ta lura da me ke faruwa, dafa bango ta tana ƙara ƙurawa cikin nata idanuwa da ya taso kaɗan. Komai ya riga ya sauya daga yanayin halittar cikin nata. Gumi ne ya tsatsafo mata kar da mafarkinta ya tabbata. Ko dai tumbi ne. Addu'a ta Allah isa haka ne ta yi wankan nata ta wanke kanta ta sako hijabin nata, kana ta fito. Yar ƙaramar wardrobe ɗin da aka zuba kayan nata ta buɗe ta ciro doguwar rigar atamfa ta saka. Kanta a jike Jawahir ce ta ce, "Anti, na iya kitso, kina so in yi miki?" "Yawa ‘ya albarka, daman kaina ya ishe ni amma babu kifiya balle kum." Jawahir ce ta buɗe baki ta ce, "Ai kuwa gobe sai na zo da suna yi miki." "To shikenan, Allah ya kai mu." "Amin ya Allah." Hajiya duk firar da suke tana jin su, wayar ta ce ta ringin, ganin sunan Basma ɗauka ta ta ce, "Jira nake na nutsu wallahi da miki ta tas. Har na zo ki kasa zuwa ki gaishe ni kuma sannan ko ki zo ki duba antin taki. Ke kina can uwar 'yan boko ko?" Dariya ta kana ta ce, "Wallahi Hajiya ba mu fara lakca ba. Ina dai shiga ne saboda komai ya zama daidai, babu wata matsala. Ya mai jiki? Da sauƙi, ya kike?" "Wallahi lafiya lau, alhamdulillah, sai godiyar Allah. Anta Aisha ma tana asibiti ba ta da lafiya." Hajiya ce ta ce, "To menene yake damun ta? Kadda kishi ne ta ji wannan yarinyar tana da ciki." Da sauri Basma ta dafe kirjinta kana ta ce, "Hajiya, wace ce take da ciki?" Hajiya ce tafkarab kana ta ce mata, "Amarya mana mai kashin alkhairi. Waccan shekara ta nawa amma babu amo babu labari." Daga can ɓangaren Basma ta ce, "Haka ne, Allah ya raba lafiya. Amin ya Allah." Kashe wayar ta ba tare da ta yi wa Hajiya sallama ba. Abin da ta lura shine wankin hula na neman kai ta dare. Shi kenan ta san yaya Sardauna ba zai taɓa ƙara wani aure ba, ya zata da sanda take yi mai. Wayyo Allah, na shiga uku. Zama ta hawaye na bin kuncinta, burinta ba zai taɓa cika ba kenan. Ta rasa inda za ta saka kanta ta ji daɗi, zuciyarta na yi mata wani irin ciwo. Ɓangaren Aisha kuwa. "Aisha, ashe za ki iya aikata haka? Yanzu kin ga abin da kika jawo kanki ko?" Hawaye ne suka zubo mana ta share hawayen. Hajja ce ta ce, "Wallahi ban san za ta yi wannan rashin hankalin ba. Sai da abu ya kwaɓe sannan ta sanar da ni. Banda hauka, karatu ya fi haihuwa ne? Idan kika haifa ce miki aka yi shikenan kin daina karatu, wallahi kin bani mamaki." Tashi tsaye Asif ya kana ya ce, "Mun yi magana da likita, ya ce dole sai dai a cire mata mahaifa. Amma ina ganin ko za mu canza mata wani asibitin ne." Cikin kuka Aisha ta ce, "Na je asibiti sama da 10, kowa abin da yake faɗa kenan Asif, shikenan rayuwata ta zo ƙarshe. Tiyata fa za a yi min." Kama hannunta Asif ya kana ya ce, "A ki daina faɗar haka, mutane nawa ne aka yi musu? Kana suka zauna lafiya, Allah dai kawai ya ba mu nasara da sa'a." "Amin ya Allah, amma dai wallahi kin yi wa kanki. Yanzu kina ji kina gani sai dai ki ga ana yi ba dai ke ki yi ba." Asif ne ya kalli Hajiya kana ya ce, "Hajiya, bai kamata tana cikin wannan hali ba kuma a ƙara jefa cikin wani tunanin ba. Allah dai ya bata lafiya." "Amin ya Allah, wallahi raina a ɓace yake." Fita Asibe ya biya dukkan wani abu da ake buƙata sannan ya musu sallama. Sai ƙarfe 11 ya ƙaraso gida, fakin ya fito.
Sai a lokacin ma ya tuna da su, ganin su ya sun jere sun zauna, abin sai ya bashi dariya. Da alama a hora su Akram ya. Suna ganinsa suka taso, Dina ne ya ce, "Barka da dawowa yallaɓai." Asif ne ya kalle shi kana ya ce, "Yawa, kun wuni lafiya?" "Yallaɓai, wallahi ba mu wuni lafiya ba. Domin kuwa tun abincin safe cikinmu bai ƙara ganin wani abinci ba. Wallahi muna cikin halin ha'ula'i, hanjin ciki na duk sun kanannaɗe sun cure guri ɗaya. Har kamar mutum suke yi a cikina, sai ji ne suna kuskus alamar babu labari. Wallahi oga ko iya gani ba na yi." Asho ya faɗa yana dafe cikinsa. Kai gwara kai da naje na faɗa waccan arniyar ta zuba mana abinci, na ga ta ba wa masu gadi sai ta kawo min shirman banza da na wofi. Ta min turanci na ƙara ce mata girilla, wato Grace. Wallahi bata juyo ban faɗa maka, na ƙara ɗaga murya na ce mata girilla. Kina ji na ina magana kika yi min shiru? Sai ta ce min wai, "Eh, do you know yarin amsa Hausa?" Wato did not hearing Hausa. Wallahi oga yau haka gorilla ta dinga ci min mutunci har buge min hannu ta da ludayin miya. Rabi ya faɗa yana share ƙwalla, don wallahi gwara azumi yayya san shi yayi. Haka ya dinga bunkawa cikinsa ruwa, ƙarshe masa lahani ya dinga amai. Shiru Asibai yana sauraron su sai da ya gama sauraron su sannan ya ce musu, "Ku yi haƙuri, babu kowa a gidan ne, ita kuma Grace zan mata magana ta dinga baku. Yayarku tana kwance a asibiti babu lafiya." Habu ne manjagara ya ce, "Wayyo Allah, Allah sarki Anti Falmata. Allah ya baki lafiya." Dukkansu suka amsa da amin. Asif ne ya ce, "Yanzu zan shiga daga ciki zan wa Grace magana ta kawo muku abinci." Godiya suka yi mai suka miƙe da ƙyar, Allah ya gani ba su iya juriyar yunwa ba. Kallo ya bi su da shi har suka sha kwana, shi ma shiga ƙofar da za ta sada shi da sashin sa ya kulle ƙofar. Zama ya akan sofa ya saki gorin numfashi, iya gajiya ya gaji. Silin ya ɗaga kansa yana kalla, ya ɗauki tsawon lokaci a haka sannan ya tashi ya shiga bedroom ɗinsa. Wanka ya sannan ya canza kayansa ya shirin kwanciya bacci bayan ya yi nafila da karatun Alƙur'ani kamar ko da yaushe sannan ya kwanta. Ni kuwa na ce asuba ta gara Asif. Maitama Abuja, ƙarfe 2:30 na dare. Ai wallahi ban san tsaurin idon yaron nan ya kai har haka ba. Yau fa da na je hedikwata ɗinsu na aika na ce ina buƙatar ganinsa, sai ya aiko ya ce min yana ganawa da wasu, ba shi da appointment da ni. Tunda har ya iya ja da mu, to fa yana dab da baƙuntar inda muka daɗe muna tura mutane akan cikar burinmu. Alhaji Mansur ya faɗa yana cije leɓɓansa. Ai wallahi ko ku ba ku ɗauki mataki ba, ni ina gab da ɗaukar mataki. Da me muke samun kuɗin shiga idan ba da wannan kuɗin fansar da ake karɓa ba? Kana kuma da ma'adanan ƙasar da muke ɗiba. Kana ganin mutanen nan idan ba mun haɗa su da tashin hankali da kidnapping ba, ta yaya za mu dinga haƙar ma'adanai ba tare da sun mana bore ba? To yanzu ta abinci suke da muhalli. Kai dai Alhaji Tahir bari. Da na so na yi amfani da ƙwaƙwalwarsa da tunaninsu, na ga babu amfanin haka. Ba ƙaramin bincike yake a kaina ba. Bai san cewa ina kusa da shi ba. Yanzu kuwa na kautar mai da hankali ya karkata akan waye ya aiko aka kidnapping ɗin matarsa. Sannan kuma abin da ya ƙara ruɗa shi harbin da aka yi mai. Dariya Alhaji Manir ya ce, "Zuba ido nake da kunnuwa na ji sanarwar mutuwarsa da yake shegen mai rai ne, amma gashi ya miƙe. Wallahi kuwa." Ƙara tattaunawa suka sannan suka tashi a lokacin ƙarfe 4 daidai kowa ya kama gabansa. Daidai lokacin bawan Allah ya tashi yana kai wa Allah kukansa har aka kira sallar asubahi na farko. Tashi ya tada sallah saboda yanayin tsaro ba zai iya fita ba. Bayan ya idar ya buɗe Alƙur'ani mai girma ya ci gaba da karatun Ƙur'ani har ƙarfe 6 sannan ya yi azkar. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba.